Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani abu mai haɗari a maganan General Tchiani, mu dawo mishi, na cin hanci. Ya ba da misalin ƙasar Mali, wanda mun gani a watan April, ƙarshen watan April, sababin da muka ga Mali ta kusa tarwatsewa, sababin da muka ga hare-haren da aka kai, an kashe ministan tsaro General Sadio Camara da mutane da yawa da suka rasa rai a sababi ɗaya. Daga bakin General Tchiani da kanshi ya ce,
Wanga cikin waɗanda sun ka hari nan hilin jirginmu ne na 16, 18 ga wata ko? Cikin su waɗanda muka kama, akwai wanda ya ce muna ya kai, yana cikin waɗanda sun ka kai hari Mali. Ya ce mota masu bumabumai mota biyar ne. Uku ne sun ka samu sun ka shiga Kati. Uku nan da sun ka shiga Kati, guda ita ta kashe minister na tsaro wannan. Biyu sun ka je wajen fada shugaban ƙasa, ba su kai ba, soja sun ka tsaida su. Ana halbi, guda ta kwashe, ta biyu da abayanta, masu tuka ta sun ka sabka sun ka gudu. Ita ma su 'yan Mali su sun ka ɗauke ta sun ka kai daji sun ka tada ta tarwace. To mutanen nan mota biyar ne gare su irinsu da bumabumai ciki, sarwa na nan ɓoye cikin mota. Yanzu mutum biyu suna da duroba da wanda a shugaban tahiya, jagoran tahiya. Da polis sun ka tsaida su shigowa Bamako, sai sun ka ce sai sun buɗe su gani menene a ciki. Sai sun ka ce babu komi ciki. Sai sun ka bashi jikka 10. Jikka 10 sun ka bashi, ya bari sun ka wuce. Kaga ɓannar da sun kai, jikka 10.
Saboda jikka 10.
Jikka 10.
Subhanallah.
Kaga ɓannar da sun kai. Cikin waɗanga da mun ka kama, da sun ka so su kamo na hari, shi ya ba da labari. Tunda tare da shi. Ya ce suna cikin ɓoye suna ji waɗancan 'yan ta'adda da 'yan sanda na Mali suna magana. Yanzu su ne sun ka gaya musu, sun ka ce a jikka 10 ne mun ka bashi. Ya so a buɗe, sai mun ka bashi jikka 10 sai ya kwasa.
Dole a kiyaye.
To, dole sai an kiyaye. To, in wannan ba a san da kokowa ba, su wane a bayanta, ba a san da kokowa akwai sarwa, to akwai wuya a samu a kiyaye irin waɗannan tabi'o'i da ake gai.
Ku diba da Allah, sababin jika 10, kashe-kashen da aka yi, matsalan da aka yi, shine muke kiran jami'an tsaro da farko, musamman ma wanda suke kare wuraren shiga, ko barrière bakin frontière, ko barrière a cikin gida, ko kuma wasu manyan ofisoshi, ko jika 10 ko miliyan 10, wallahi bata himma ƙasanka ba. Mu daina cin hanci. An ce dan Allah ku tsaya a wuri, ku bincika kaya ko mota ko masu shiga ko menene, ku yi aikin ku ba tare da cin zarafin kowa ba, ku yi aikin ku 100%. Kullum muke ƙara cewa sojawa ku ne katangar farko ta tsaro. Idan katangar nan ta faɗi, faɗuwanta wani bin ba wai da ƙarfi ake kare ta ba, faɗuwanta da yardanka. Ka gani mota ta zo ko mutane sun zo a mashin ko sun zo da wasu kaya, ko mun ƙaramin shi, in dai sai an bincika, a bi ƙa'ida a bincika. Sannan kuma cin hanci ga ƙasa, ma'aikatan ƙasa a biro daban-daban, wanda za a ce musu su yi aiki sai su ga kamar sai an ɗan ba su wani abu, jika 1, jika 2, jika 3, su ƙi yin aiki sai an ba su ita. Dan Allah mu daina. Cin hanci da rashuwa a addini ma gaba ɗayan shi haram ne, ko menene addinin ka yau haram ne. Cin hanci da rashuwa shi yake kada ƙasa gaba ɗayanta. Wani tarihin ƙasar China da muka karanta na cewa wannan babban katangan da China ta yi don ta hana 'yan Mongol su shiga. Suka shekara da shekaru suna yin wannan ginin. Da 'yan Mongol suka zo shigan China yaƙinta a lokacin, ba su karya wannan katangan ba da China ta shekara da shekaru tana yi, a'a. Kawai ɗan lokaci suka ɗauka, suka ba sojawan da aka tsaya su kare ƙofan shigan, suka ba su cin hanci. A haka suka shiga lamun-lamun suka ci China. A tsohon tarihin China kenan na tarihi da muke muku na yaƙin su da Mongol. Haka mu ma mu kiyaye duk ƙoƙarin da za a yi, duk aikin da za a yi, idan soji ko police ko gendarme kuna cin hanci, ƙasa za ta ɓace. Haka ma'aikata, idan sai kun jira cin hanci, aiki duka zai ɓace. Kenan mu yaƙi duka kalan wani abu. Kuma 'yan ƙasa, wajibinmu ne in mun ga mai cin hanci mu tona mishi asiri, ko bidiyo in muna iya yi, ko a ɓoye ne, wallahi mu tona mishi asiri, tunda maƙiyan ƙasa ne, su suke ɓata ƙasa. Allah shirye zukatanmu, Allah ya kawo mana kullum adalci, Allah ya nisance mu da zuciya mai son duniya wanda take barin ma responsibility ta abu da yake kawo matsala, kuma Allah ya kare mana sojawanmu da ƙasarmu, insha Allah. Allah ya sa mu dace.